Ba nan na baku labarin wani mutum ɗan fahi suka ma dukan tsiya suka ƙwace arzikin shi ba? Ya ja da ƙyar ya shiga cikin kogo. Kurciya ko hasbiya ko hankaka ko shaho ita take kamar abinci har cikin kogon, har Allah ya kawo wanda zai cece shi, har Allah ya kawo wanda zai cece shi. Da Allah ya ga dama da sai ya mutu bayan duka, ga hijina jina bai ma iya takawa ba. Wallahi da jan ciki haka ya ja ciki ya shiga cikin kogo na dutse. Wani mutum ya biyo hanyar sai ya nemi guri ya kwanta ya bacci. Yana cikin bacci kawai sai ya ji pap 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 a kansa, ashe shaho ne ko hankaka ne ya zo. Kafin ya ankara ya fauce jakarsa ta masa ne ko ta gurasa ne, ya yi sama da ita. Sai ga wannan hankakan ya yi haka, ya ce ai wallahi duk inda ka shiga sai na nemo ka. Ya bi shi, ya bi shi, ya bi shi, ya hau doki, shi yana tafiya a sama, shi yana bin sa da sukuwa. Kawai ya ga hankakan na yayi sufa, yayi kar, ya shiga cikin wani kogo, ya je ya ajiye jakar ya dawo. Kawai ya karasa jikin kogon, kawai ya hango mutum ya buɗe jakarsa yana cin masa. Ya ce mutum ko aljan? Ya ce mutum. A to kaga mutum a jekar jeji shaho ya kai mar abinci, ai dole ka tambaya. Ba haka ba kai alkafura ka shiga ya shaƙe ma wuya, ai kaga lamari ya ɓaci. Ya ce mutum ko aljan? Ya ce mutum. Ya ce ya me ya kawo ka nan? Ya bahi labarin ga abin da ya faru. Ya ce ya fi sati 2 a nan gurin, wannan hankakan shi yake kamar abinci da ruwan sha. Ba wata sata da yi, Allah ne ya kwata masa. Kaji wani kuma zai ɗauko mana wani fikihu, shi kuma zai ɗauko mana wani fikihu daban, wai hankaka yanzu ya yi sata kenan. Wa ya gaya ma? Rabarsa ya kawo masa. Daga nan sun ya ɗora shi a doki, ya je ya nemi inda zai treatment ɗinsa. Don Allah, wanda Allah ya yi wa wannan, akwai wani kai da kake cikin gari da katifa da fulo da fanka, kai ne kake tunanin Allah ba zai ciyar da kai ba? Wanda yake dokar jeji ma Allah ya ƙwace shi, balantana kai da kake cikin gari. Kawai mutane su koma gurin Allah kawai. Allah ka taimake mu.